Gidan Haɗa, wanda Emir Hausa TV Abuja take gabatar muku shi. Ranka da za mu so mu ji sunanka, matsayinka na ciyaman ko sakatare?
Vice chairman.
Vice chairman a wannan kasuwa ta Fawa da ke Dei-Dei International.
To, wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Ahmad Muhammad. A da dai ni ne vice chairman, to kuma Allah da ikonsa na riƙe former chairman. Amma yanzu mun zamanto mu ne dai ya zamanto wanda muke jagorar dukkan wani abu da yake tafiya na gida.
Za mu so mu ji gudunmuwar da kuke bayarwa wa ƙungiyance, kamar hanyoyin da kuke bi don tsaftace kasuwa.
To alhamdulillah, ai bayanin tsaftace kasuwa, alhamdulillah, in dai mutum yana zuwa, muna da likitoci a ciki na gwamnati wanda akalla ba a kasara ba in kika shigo da safe za ki gansu da yawa a ciki suna tsaftace komai, dan da kayan ciki da naman sa duk sai an duba an gani sannan ake fitowa da shi waje. Sannan kuma duk wanda yake zuwa kasuwan nan, insha Allah da sassafe idan ya zo da yanda ake share wajen, insha Allah kowa dai zai gani abun ya zama abun sha'awa da izinin Allah.
Nama kuke gudanarwa a wannan kasuwa?
Eh, nau'in da muke sayarwa akwai naman rago, na farko dai akwai shanu, akwai naman rago, akwai na awaki, akwai kuma kaji.
Wane ci gaba kuke bayarwa ƙungiya? Kuke bayarwa a matsayin ku na ƙungiya?
Game da mu kanmu koko game da
Tsari da kuka yi wa kasuwa na tabbatar da ci gaba a harkokin wannan sana'a ta wannan kasuwa.
A insha Allah, da yake dai wannan sabuwar gwamnati akwai tsare-tsaren da muke tsarawa, insha Allah muna kan yi dai tukunna yanzu da izinin Allah.
Ita wannan kasuwa, wani irin harkokin sana'a aka fi a cikin ta?
Eh, gaskiya harkokin da aka fi a cikin ta dama ainihi kasan livestock market ne, komai da komai akwai. Ana sai da ragunan da awaki da kaji da kuma shanun ana siyarwa. Sannan mutum za a iya gyara mai a nan. Idan shanu ka zo ka siya, za a iya gyara ma. Muna da yaran aiki wanda suke gyarawa, za ka tsaya a gabanka za su gyara insha Allah, ko raguna ko komai da komai.
Ta fannin matasa, adadin matasa nawa ne kake ganin wannan ɓangaren naku na mahauta da sai da nama tana bawa wannan al'umma na wannan yanki ne daidai?
Kamar yawan adadin?
Eh, akalla.
Gaskiya akalla ba a kasara ba, ina ganin za mu kai kamar akalla ba a kasara ba iya za mu yi kusan 2,000 da wani abu iya cikin kwata kawai.
Ta fannin samar da nama ga cikin Abuja, wani irin gudunmawa na kasuwa take bayarwa na samar da ingantaccen nama da wadataccen nama ga yankin?
Ai gaskiya gudunmuwar da take bayarwa wanda nake gaya ma, dukkanin shanun da za a shigo da su in dai cikin mahauta ne, akwai likitocin da suke dubawa da kyau da kyau insha Allah, sai an tsabtace sannan ake fita da shi.
Ranka daɗe, a matsayinka na vice a wannan ƙungiya, za mu so ka tallata hajar
Sunan kamfanin ka da
Eh to alhamdulillah, in dai aka zo dai na farko sunana Ahmad Muhammad, sannan kuma nama ne dai mai kyau insha Allah. In dai mutum ya zo shi da kansa in ya gani insha Allah zai yaba in Allah ya so ya da inkiya Ahmad Biza. To 080 za a ba da lambar wayan ne? Ok, 08064474722.
Ga restaurant, ga hotel, duk mai buƙatar
Duk mai buƙata insha Allah, duk adadin nawa shi za a bashi da izinin.
Kai da kafa ko kuma iya nama?
Akwai kan, akwai kafafuwan, komai da komai akwai da izinin Allah.
In dai an kira ka.
In dai an kira noman ne insha Allah. Masha Allah, Allah ya kara arziki.